Assalamu alaikum. Cikin rahotannin namu na wannan dare za ku ji cewa rundunar 'yan sanda a ƙasar Afirka ta Kudu ta tabbatar da rasa rayukan mutum 12, ciki har da wani yaro ƙarami, sakamakon wani harin harbin bindiga wanda ya ritsa da su a tsakiyar ƙasar. An bayyana cewa waɗansu mutane da ba a san ko su waye ba sun buɗe wuta a kan jami'an kira yayin da mutanen suka tsere kafin zuwan jami'an tsaro gurin. Sai dai hukumar 'yan sanda a ƙasar ta tabbatar da cewa ta karɓi lamarin zuwa yanzu, yayin da ta fara gudanar da bincike domin tsame waɗanda ke da hannu a cikin faruwar al'amarin. Idan rahoton namu ya leƙa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, masu shiga tsakani sun bayyana damuwarsu a kan shirin dakatar da faɗa wanda suka bayyana cewa ya shiga wani mawuyacin lokaci a halin yanzu, inda suka kira akan cewa ɓangarorin guda biyu idan ba su mai da hankali gurin kai zuciya nesa tare da amincewa da matakan da ake ɗauka ba, wannan al'amari zai iya rushewa. Rahotanni daga cikin ƙasar sun bayyana cewa akwai matuƙar damuwa a biyo bayan yadda ake musayar buƙatu na dukkanin ɓangarorin guda biyu, yayin da masu shiga tsakani a gefe suka himmatu gurin neman hanyoyin da za a bi don lafawa ƙurar ruwa, inda aka bayyana cewa wajibi ne kowane ɓangare ya mai kai zuciyarsa nesa tare da yin taka tsantsan domin tabbatar da ɗorewar wannan yarjejeniya ta wucin gadi. Idan rahoton namu ya dangana ga ƙasar Qatar kuwa, mai kawo rahotanni ta musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya, Francesca Albanese, ta bayyana damuwarta akan cewa takunkumin da ƙasar Amurka ta sanya biyo bayan rahotannin da take kawowa na daga yankunan Gaza, ta bayyana cewa wannan al'amari zuwa yanzu yana nema ya taɓa rayuwarta sakamakon dakatar da ita da takunkumi yake yunkurin yi daga hulɗoɗin kuɗi da ƙasashen duniya, inda ta bayyana abin cewa ya taɓa rayuwarta ta yau da kullum. Idan rahoton namu ya leƙa ƙasar Sudan kuwa, ƙungiyar RSF, ma'ana Rapid Support Force, ta zargi dakarun ƙasar ta Sudan da kai wani hari a gurin da ya kasance mashiga ce tsakanin ƙasar da Chadi, yanayin da ke ayyana sake taɓarɓarewar al'amuran tsaro a yankin tare da ƙazancewar al'amarin faɗin da yake gudana tsakanin wannan ɓangarori guda biyu. Firaministan ƙasar Qatar ya bayyana cewa shinkurin da ake na samun sasanci tsakanin ɓangarori guda biyu ya kasance tsagaita wuta na ɗan lokaci, ba wai dakatar da al'amarin baki ɗaya ba, inda ya bayyana cewa a halin yanzu yana da muhimmanci matuƙa wurin mai da hankali domin ci gaba da samar da sasanci tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu tattaunawa ta shiga wani mawuyacin lokaci wacce matuƙar ba a iyakar ƙoƙari ba lamarin zika iya rushewa. Shugaban ya bayyana cewa wasu daga cikin muhimman sharaɗin da aka kafa a yayin wannan tattaunawa har zuwa wannan lokaci ba su cika ba, ciki kuwa har da janyewar dakarun sojin Isra'ila daga yankin. Sai dai ya bayyana cewa an ɗan samu ci gaba a cikin satin da muka yi bankwana da shi. Daga Canada, gwamnatin ƙasar ta ayyana cire ƙasar Siriya daga jerin ƙasar da ke kallo a matsayin mai tallafawa ƙungiyoyi masu tsaurin ra'ayi, inda ta bayyana cewa bayan shafe tsawon shekara 3 ana zaman doya da manja, zuwa yanzu ƙasar ta ayyana cire ƙasar Siriya daga ƙasa mai goyon bayan ra'ayi masu tsauri. Ƙasar Canada ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan jin ra'ayoyi na ƙasa da ƙasa tare kuma da kallon yadda dangantaka tsakanin Siriya da ragowar ƙasashe suka sauya a baya-bayan nan. Daga ƙasar Australia, gwamnatin ƙasar ta fidda sanarwar sanya takunkumi a kan waɗansu daga cikin manyan jagororin ƙasar Afghanistan cikin mulkin Taliban, inda ta bayyana cewa wannan mataki ya biyo bayan tauye haƙƙin mata waɗanda jami'an aka same su da hannu a ciki. Australia ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin matsawa sauran ƙasashen duniya akan samar da cikakken 'yanci ga mata, iliminsu tare da harkokin lafiya domin tabbatar da cewa an samu ci gaba mai ɗorewa ba tare da wata wariya ga wani jinsi ba. A cikin waɗansu rahotanni da ke fitowa yanzu yanzun nan daga iyakar bakin bodar ƙasar Afghanistan da kuma Pakistan, an bayyana cewa a wannan rana an samu musayar wuta tsakanin dakarun da ke tsaron bodojin ƙasar guda biyu, wanda zuwa yanzu ƙasashen guda biyu ke ci gaba da zargin juna akan cewa kowane ɓangare yana ganin ɗan uwansa shine ya fara karya dokar tsagaita wuta da ke tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu a halin yanzu. Wannan al'amari dai ya janyo rufe waɗansu daga cikin hanyoyin shige da fice na yankin, musamman yankin Chaman Spin Boldak. Idan rahotannin namu suka tsallaka ga ƙasar Birtaniya kuwa, babbar kotun ƙasar ta amince da ɗaukaka ƙara wanda wani babban kamfanin mai na ƙasar Iran ya yi sakamakon wata shari'a da ke gudana ta tsawon shekaru sakamakon takaddama tsakanin ƙasar ta Iran da kuma wani babban kamfanin mai na duniya, ma'ana Crescent Oil. A baya an Samu wani hukunci daga wata kota a ƙasar wacce ka iya ayyana babban kamfanin man na ƙasar Iran wanda gininsa yake cikin birnin London ya kasance mallakin Crescent Oil, wanda ƙasar Iran ba ta yi wata wata ba gurin ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar wannan hukunci na shari'a. Sai dai zuwa yanzu an bayyana cewa babbar kotun ta ƙasar ta birnin London ta ba da damar ci gaba da sauraron wannan ƙara, wanda aka bayyana cewa nan da kowane lokaci hukuncin kotun baya ka iya sauyawa matsayin ƙasar Iran ta yi nasara. Idan rahoton namu ya koma ga yankin Gabas Tsakiya, ƙasar Iran da Iraq sun amince da ƙarfafa hulɗar jihohi tsakanin ƙasashen nasu guda biyu. Jakadan ƙasar Iran a Iraƙi, Muhammad Kazim Al-Sadiq, ya bayyana cewa sun ƙulla wannan alaƙa ne da gwamnan yankin Baghdad domin tabbatar da inganta tsaron yankuna tare da ciyar da ƙasashen gaba ta hanyar makamashi. Sun bayyana cewa wannan ƙawance zai yi matuƙar tasiri ba tare da jiran sahalewa daga babbar gwamnatin tarayya ba. Taron ya bayyana cewa ɓangarorin guda biyu suna buƙatar ɗinkewar alaƙa mai matuƙar muhimmanci wacce za ta taimaki al'ummar yankin ba tare da sai an jira amincewa daga babbar gwamnatin tarayya ba.